Gwamnatin Kaduna na nazari kan wani ƙudirin da zai fasalta tsarin masarautu da rabe-rabensu a jihar. Gwamna Nasir El-Rufa'i ya bayyana haka ne a ranar Talata yayin da yake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2021 ga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna. El-Rufa'i ya ce nan gaba kaɗan za a aikewa majalisa da wasu sabbin ƙuduri, ciki har da sauya fasalin masarautu a jihar tare da cire tsare-tsaren Turawan mulkin mallaka daga harkokin gadon sarauta da sauransu. Masarautar Zazzau ce ta farko kuma mafi girma a Kaduna, yanzu haka akwai ƙananan hukumomi 11 ƙarƙashin masarautar. A ranar Lahadi 20 ga watan Satumba ne Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris ya rasu bayan fama da gajeren rashin lafiya. Tun bayan rasuwar sarkin, gwamnan jihar ya shirya karatun littattafai daban-daban, inda a halin yanzu ya karanta aƙalla littattafai uku kamar yadda ya bayyana. Ya ce littattafan za su taimaka masa wurin yanke hukuncin zaɓen sarki, ganin cewa shi ne mai wuƙa mai nama ƙarƙashin zaɓen. Kafin wannan lokacin, yunƙurin farko na naɗa sabon Sarkin Zazzau ya ci tura bayan gwamna ya umarci masu zaɓen masarautar su sake nazari kan sabon matakin zaɓen sarki. Ba da jimawa ba sai muka samu wasu shafukan yaɗa labarai suna ta hasashen cewa ya za ku ji idan aka wayi gari gobe ku ji El-Rufa'i ya naɗa Adam A. Zango a matsayin sabon sarki ɗaya daga cikin masarautun da zai ƙirƙiro da kuma a ce na Zazzau. Danna subscribe domin samun labarin Kannywood da.